An kai matakin da hatta abin da ba mu muka yi ba ana juyar da shi akan mu a ce mu muka yi. A yi mana, sannan kuma a juyar da abin a ce kuma mu muka yi. Haka ake. Yanzu mutum biyu daga cikin 'yan social media waɗanda suke matasa ne, na yi magana a huɗubar Juma'a a Kano, na ce akwai Abis Fulani. Duk wanda ke bibiyar shi ya san yana ƙoƙari akan duk wata matsala da za ta taso ya yi bayani da Hausa da Turanci a takaitaccen bidiyon da saƙo zai isa. Akwai Sultan, sannan akwai irin su Barista Audu Bulama. Bai Najeriya, amma kusan zaka ga babu wata matsala da za ta taso wa Najeriya da al'umman yankin nan ko ƙasar nan bai yi magana a kanta ba. Lala muna da 'yan boko ko ba mu da su? Eh? Yanzu kuna nufin 'yan bokon nan namu duk turancin nan da ake da malaman jami'a da furofesoshi, ga bala'i ya taso wa al'umma, duk kuna nufin yanzu wannan turancin ya tashi a iska? Ba wata hanya da za ku bi ku isar da saƙo a fahimci da halin da al'umman nan take ciki, wacce ita ake kashewa, aka inkilabin abin aka ce kuma ita take kashewa. To yanzu cikin ababen da suka bayyana yanzu, wannan bidiyon da na gani kwanan nan, ku saurare shi ku gani. Kwanan nan wani fim ne aka yi wanda ya ɗauko shi ya bayani cewa gashi fim ne aka yi shi, amma da aka zo wani guri wajen fassara shi sai aka dawo hatta da Hausa ake fassara fim ɗin don a nuna cewa ga al'umman yankin nan tana kama al'umman wani yanki tana kashewa. Bari ku saurara ku.
Wanda ba san abin da ke faruwa ba, wani sabon fim ya aka fitar da shi a Netflix game da kuke. A inda a cikin fim aka nuna 'yan arewa suna sace 'yan kudu. Kuma bugu da ƙari aka saka 'yan ta'addan da suka sace a fim ɗin fa suna yaren Hausa, aka watsa a idon duniya.
Ba duk abin da aka ce mata ba ta yi. Sai ka ba wa namijin ya sara mana, shi ne aikinsa.
Kun ga fim ne aka yi. Sai aka nuna a fim ɗin cewa yanzu 'yan kudu ne ke satar 'yan arewa. Ma'ana 'yan arewa ke satar 'yan wa? 'Yan kudu. Kuma asalin fim ɗin da Turanci ake shi, amma lokacin da aka zo inda za a isar da saƙon nan sai aka juya ana magana da wa? Da yaren Hausa. Yanzu dai irin wayannan abubuwan fa al'umman mu ba za ta iya yi ba. A tashi duk wani wanda yake da handle, yake da hanyar da population na jama'a da yawa da suke bin sa, ya sanya zai ya isar da wani saƙo wanda ya damu al'umma shi, wala ba shi ba ne a gaban. To yanzu dan Allah, yanzu kwanan nan na ji Malam Daura yana magana fa, tirela ta yara aka kama a Kano, an ɗibo su daga location mabambanta. Ka tambayi jami'an tsaro za su faɗa maka abin da ake fama da shi yanzu na matsalar satan yara. A ɗibe su daga arewacin Najeriya a kudancin Najeriya da su, a je a canja musu addini da yare. Na rantse da Allah, da wani ya saci ɗanka ya je ya riddantar da shi ya canza mai addini da yare, billahi alladhi gare ya mutu tun yana ɗan ƙarami a gabanka. Haka ne ko ba haka ba ne? To mu fa shi ake mana fa. Sai kuma a ce ana mana wannan, sannan kuma sai a juyar da abin kuma sai a ce mu muke. Sannan al'umman mu ta fahimci irin wannan haɗarin. A ce maimakon wanda duk yake da wata dama ya tashi ya ba da gudunmawa akan irin waɗannan saƙonin, a fahimci suna da muhimmanci. Za ka ga galibin sanannunmu da 'yan bokonmu da duk wanda Allah ya ba dama, irin wannan damuwar ba fa ita bace matsalar su ba. Wannan na ba da misali ne, bari mu sa.
Wa kamata shi wannan fim ɗin fa na Turanci, amma daga an zo maganar ta'addanci sai a juya a fara magana da yaren Hausa. Ban san me zan ce ba. Kuma abin da zai baka mamaki shine wanda ya fim ɗin ba ɗan arewa ba, bai tashi ba da labarin sai ba da munanan abubuwa, bai faɗi irin kyawawan abubuwa daga abin arewa, bai nuna su ba abin da suke a kudancin Najeriya ko zuwa ake a sace su a kidnapping ɗinsu a dinga fashi da makami. Kuma gaba ɗaya wanda aka sace ɗin ba a sace ɗan arewa ko ɗaya ba, wanda hakan bayan abin da ke faruwa a Najeriya. Kuma unfortunately haka za a yaɗa wannan labarin a idon duniya. Ko muna so
Da kun gani, ko ana so ko ba a
shi ake ci gaba da yaɗa a wannan fim ɗin. Kuma na zai baka mamaki shine fim ɗin fa na Turanci ne, amma duk sanda za a sako abin ta'addanci za a saka Hausa suna yin yaren Hausa, ko za a saka 'yan arewa suna yaren Hausa. A cikin trailer ɗin movie inda suke irin tallan movie inda ake saka tallan nan fa suka saka wani ɗan Fulani na kiwon shanu sai tsallaka titi, ashe ba kiwo yake ba, Ɗan ta'adda ne. Ko 'yan ta'adda da ke ta'addanci a arewacin Najeriya suna tafiya ta'addanci da shanunsu ne? Kun ga wanda take cewa profile ba ya yaɗa duniya da cewa duk wanda aka yana kiwon shanu ɗan ta'adda. Kuma ni shine matsala ta. Ni fa bana bin bayan ɗan ta'adda ko waye ne, ko a wani yare yake, ko a wani kabila yake. Amma matsalar shine waɗanda ba su ji ba ba su gani ba za a ɗora musu laifi a sa ana ganin su a mutanen banza. Suka duba kabilar Fulani, akwai Fulanin gida, akwai Fulanin daji. A cikin Fulanin dajin ma akwai wanda suke kiwo, akwai wanda ba sa kiwo. A cikin dajin akwai wanda suke ta'addanci, akwai wanda kuma ba sa ta'addanci. Sannan bugu da ƙari, amfani da yaren Hausa da aka yi a wajen bayyana ta'addanci, wannan ma kansa mu 'yan arewa ya ɓata mana suna. Kuna tare da cewa sun isa su irin wannan fim ɗin
gaba ɗaya. Su hauɗa da Bafulatanin da wanda ba Bafulatanin ba. Fim ne aka yi shi ana nuna cewa gashi 'yan kudancin Najeriya ba su komai ba, haka kawai ana sace su, kuma 'yan arewa ke sace su da turanci ne. Amma duk sanda aka zo wata gaba, wannan abin da kuke gani, akwai waɗanda saboda ba sa son ya ƙare, wallahi su ma waɗannan da suke ɓannan yanzu za a kai matakin da abin in ba tashi aka yi aka magance shi ba, su ya fita daga hannunsu. Za a je a kai muku hari, a ƙona muku gidaje, a kashe muku jama'a, ɗibe su. Za a ce muku waccan al'umma ce da kuka fara rigimar da ita ta asali, amma kuma wallahi ba ita bace, wasu sun yi takin ko ba sun karɓi rigima. Yanzu ga wannan bidiyon, bari ku gan shi shi kuma.
Sunana Ismaila Jibril. Yanzu mun shigo ƙasar Inyamurai.
Kaga wani Yanzu kaga wani ya zo yana cewa sunansa Ismail Jibril.
Mu ne Boko Haram.
Yanzu sun shigo ƙasar Inyamurai, su ne Boko Haram. Kana jin Hausar da yake, kasan cewa wannan sojan haya ne. Wani saƙo daga jin Hausan kasan cewa Inyamuri ne. Amma bari ku ji abin da yake faɗa. Bari ku ji.
Ina jira cewa mu shigo, yanzu mun shigo ga shanayen mu. Ba ma ji tsoron kowa. Sun ce wai Donald Trump zai shigo Najeriya ya zai kore mu, ƙarya ne. Garin nan garin mu ne.
Kaga sai suka nuna nan su musulmi ne, sannan da yaren Hausa suke magana, sannan su Fulani ne, ga shanayensu. Ku fahimci haɗarin da muke ciki fa. Eh? Saboda haka yanzu zai ba da saƙo zuwa
Ba mu ko ina ba. Ni ne sarkin yaƙi, ba na ji tsoron kowa. Ku kuma tsoron ubanki. Ku shigo da jirgin saman ku. Za mu harba shi. Kuna ji ko? Gida kana ji na ko? A bar shanayen nan su ci abincin su. Duk ma'aikata a mulki dukansu sun san cewa muna nan. Da gwamna zuwa President Tinubu ya san cewa eh, ba suna cewa ya san shigo ya ce kai Donald Trump ko kaga shanayen nan ko za su dinga ci abincin su.
To kaga wannan saƙo ne bari a aika wa Donald Trump. Cewa ga wata al'umma, ita ce musulma, ita ce al'ummar Fulani, kuma a kudancin Najeriya fa. Wanda gwamnan yankin sai da ya fito ya magana a wata munasaba, ya ce su a yankin su kaso 95% in an kama bandit ko kidnappers mutanen su. Maimakon mutane su tashi su nemi tsarin Allah daga sharrin mutanen nan, wai ko sai aka mai da abun wasa, sai abu ya komawa comedy. Allah madaukakin sarki yana faɗa maka a Qur'ani cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan, idan masu mulki suka shigo wani gari, Allah ya ce afsaduha, lalata garin suke, waja'alu a'izzata ahliha azilla. Duk wanda kake ganin yana da mutunci a mai da shi ya koma kaskantacce. Allah ya ce wa kadhalika yaf'alu. Muna zaune, America ta yi wa Saddam Hussein sharrin cewa ya mallaki makaman nukiliya. Ta tashi ta je ta wargaza Iraki, kuma ta bayyana ƙarya ne, ba makaman nukiliyan nan. Muna zaune, America ta je ta shiga Afghanistan ta yi abin da za ta yi. Muna zaune, da goyon bayan America yanzu kowa yana kallon irin wutar da ake a Gaza da yadda aka tarwatsa ta. Dan Allah, wani aminci muke da shi, da wani tanadi, da wani isti'idadi, wani tabbaci muke da shi abin da ya faru a irin wa'incan guraren ba zai iya faruwa ba a nan? Yanzu ga Ukraine nan, an zo an zuga ta, ta je ta hau rigima da Rasha. Yanzu daga ƙarshe ita America ta fara cewa to guraren da Rasha ta mamaya yanzu a Ukraine, to wai ita Ukraine ta haƙura, ta haƙura. Kuma yanzu da ake ta maganan wai ana cewa China ta ce kaza, Billahi in za a auno, shin idan jami'an ne ta yi wa Najeriya da su a nan, in sun kawo ta tare, ba nan ɗin za ta tare ba? Duk in sun harbo, ba nan za su harbo? Su ma in za su kare, daga ina za su kariya? Duk bala'in kanwa zai kare. To maimakon mu tashi mu nemi tsarin Allah da wannan abun, ka a ɗaukai wasa, wai sai mutane kawai suka ɗauki wannan abun sai kuma ya zama comedy. To abin da ba na wasa ba ne, bai kama fi ƙarancin abin da za mu yi shine mu yi addu'a, wanda yake da gudunmuwar da zai bayar irin waɗannan da na lissafa ya tashi ya bayar. Sannan malamai a ci gaba da wayar da kan mutane da irin a nan. Ba zan kunna shi ba saboda lokaci, amma kowa ya sani jan hankalin da ne akan shugabanni su ji tsoron Allah cewa rai rai ne. Shi yasa na rantsi da Allah, ɗan Najeriya idan ya kuskure ya tafi lahira bai ba Allah ba, sai ya fi kowa khasirar duniya wal akhirah. Da duk abin da yake yana da alaka da asbabu na rayuwa, wuta da ruwa da titin hawa da asibiti da waye, wa'annan babu. Mu da muke yawo ƙauyuka ƙauyuka, akwai guraren da in ka shiga ka san al'ummar yankin suna rayuwa ne, amma ba su san da wani abu ta fuskar kula da rayuwarsu da abin da ake ce masa gwamnati ba, ba su san da shi ba. To yanzu